Kotu ta ba da belin Alhassan Ado Doguwa. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a matakin shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, ya jagoranci 'yan jam'iyyar PDP a zanga-zangar da suka gudanar na ƙin amincewa da sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu shi ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a Najeriya. Malaman addinin Musulunci a Najeriya sun buƙaci Musulmai a jihar Kaduna da su zaɓi Muslim-Muslim ticket na Sanata Uba Sani da Hajiya Hadiza Balarabe a zaɓen gwamna da za a gabatar a ranar Asabar mai zuwa a jihar Kaduna. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin cikakkun wannan rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ta bayar da belin Alhassan Ado Doguwa. Baba Jibo Ibrahim, kakakin kotun Kano, ya ce dama hakan yana kan tsari, amma ya ce za a ci gaba da sauraron shari'ar zargin kisan kai da ake yi masa. Ya ce kotun ta ƙalubalanci hukumar 'yan sanda saboda kai Doguwa kotun da ba ta da hurumi da sauraron irin laifin da ake tuhumarsa da shi. 'Yan sandan na zarginsa da hannu a harbin wasu mutane da bindiga kwana ɗaya bayan kammala jefa ƙuri'a a mazaɓarsa da ke Doguwa da Tudun Wada. Ana kuma tuhumar ɗan majalisar da laifin kisan wasu mutane uku tare da raunata wasu guda takwas a ƙaramar hukumar Doguwa a lokacin da ake karɓa da tattara da ake karɓa tare da bayyana sakamakon zaɓen ɗan majalisar. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a matakin shugaban ƙasa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya jagoranci 'yan jam'iyyar PDP a zanga-zangar da suka gudanar ta nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na 2023 a Abuja. A cikin waɗanda suka halarci zanga-zangar akwai shugaban jam'iyyar ta PDP Iyorchia Ayu da kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Wasu malaman addinin Musulunci a Najeriya sun buƙaci Musulmai a jihar Kaduna da su zaɓi Muslim-Muslim na Sanata Uba Sani da Hajiya Hadiza Balarabe Sabuwa. Shahararrun malaman addinin Islama na arewacin Najeriya sun nuna takaicinsu bisa yadda Kiristocin ƙasar ke yunƙurin ganin bayan addinin Islama a siyasance. Wasu daga cikinsu sun nuna goyon bayansu ga tikitin Muslim-Muslim na ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani da Hadiza Balarabe Sabuwa. Sheikh Bin Usman ya ce a jihar Kaduna Sanata Uba Sani za a zaɓa domin yana ji yana kallon Kiristocin Kaduna na kawo ƙarshen tikitin Muslim-Muslim domin kawai ba su son addinin Islama, a cewarsa. Sheikh Musa Asadus Sunnah shi ma ya bayyana goyon bayansa ga Sanata Uba Sani, ya kuma bayyana irin ƙoƙarin da sanatan ya yi a matsayinsa na sanatan Kaduna ta Tsakiya, ya kuma buƙaci a zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Kaduna a zaɓen ranar Asabar mai zuwa.
Sai Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya na Kano shi ma ya bayyana irin halin da Musulman jihar Kaduna da Taraba suke ciki a kan batun yaƙi da Musulunci, musamman tikitin Muslim-Muslim, don haka ya zama wajibi a marawa tikitin Muslim-Muslim baya a jihar Kaduna. A jihar Kaduna za a iya cewa zaɓe ne tsakanin mabiya addinin Islama da kuma mabiya addinin Kirista, don haka malaman addinin Islama ke ta kira ga musulman jihar Kaduna su fito kwansu da kwarkwatarsu domin marawa Sanata Uba Sani mai Muslim-Muslim a jihar ta Kaduna baya. A nan muka kawo ƙarshen rahotonmu na wannan lokaci, sai kuma Allah ya kai mu anjima da yardar Allah za mu ci gaba da kawo muku ingantattun abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da samun wa'annan ingantattun labarai da abubuwan da suke faruwa kamar yadda muka sanar. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.